Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 64. Yaya, ina kwana, ya gida, ya aiki? Lafiya lau, ya kike, ya yaran? Sai kuma muka ji abin arziki. Ainihin jiya da daddare babban yaya yake sanar mana cewa mu tafi Kumo yau da safe. Ainihin za a zo neman aurenki, kai na ya murna ƙwarai. Wato har alawa na fita na raba 'yan makarantar dare, na ce su yi addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi. Ai Malama Asma'u, in Allah ya yarda ke kan kin yi miji a wannan karan. Gaba ɗaya kaina ya ɗauki zafi da wannan bayani da yake min. Yana ƙoƙarin tare shi amma ina, sai da ya kai ƙarshe. Dama yaya magana ce ta sa na kira ka yanzu. Kuna gida ne ko kun tafi Koma? Na faɗa ina tare da dan amsar da zai bani. Cikin rashin sa'a ko sai ji ne ya ce, ai tun ƙarfe 8 muna nan. Kin san halin Baffa Isiya, baya son wasa, musamman akan abu mai muhimmanci irin wannan. Masha Allah, aikin gansu ma mun ƙaraso. Yadda za a yanzu ki bari idan mun gama ainihin sai na kira ki na ji menene. Yana gama faɗin haka ya katse wayarsa. Kamar zan rusa kuka na zabga tagumi na zauna, na ko sai dakan uku uku yake. Na tabbatar idan har Baffa Isiya ya karɓi maganan nan, to fa rusa ta sai dai ikon Allah, ko idan shi Yusuf ɗin ne da kansa ya ce ya fasa. Wanda ba na taɓa tunanin haka. Wai matan farko wa ake na aikata haka? Duk wannan Bashir ɗin ne ya jawo. Gashi tun da ya zo ya gama shirmansa jiya ko a waya bai kira ni ba, balle ya bani haƙurin abin da ya min. Kai ni fa wata wawiya ce wallahi, da har nake tunanin Bashir zai canza daga halinsa na da. Message na tura Yusuf akan idan ya kunna wayarsa ya kira ni dan Allah da gaggawa, ina so mai magana. Yana tura ko wayar ta mutu, babu caji. Dan jiya damuwa bata bani na jona ta da daddare ba. Sai yanzu da ta mutu na jona na sake kwanciya dan gaba ɗaya jikina da zuciyata babu daɗi. Haka na wuni da tare da dan abin da zai je ya dawo, ban kuma bi ta kan wayata ba. Dama kiran Yusuf kaɗai nake tsammani mai muhimmanci. Tunda na ga kuma har gurin la'asar bai kira ba, na san kila suna can ba ne. Tunda yau rana aiki ce, zuwa dare daidai tsiya na san zai ga saƙona kuma zai kira. Dole na san yadda zan yi na dakatar da maganan nan. Ko ba zan koma gidan Bashir ba, to sai dai na haƙura da auren. Dan ba hango cewa zan iya tafiya na bar 'ya'yana a hannun Bashir da Amira ba. Bashir a daren jiya. Cikin wani irin yanayi ya fita daga gidan Ma'u. Ikon Allah ne kawai ya ƙarasar da shi ɗakinsa. Ya faɗa kan gado dafa da kansa wanda yake barazanar fashewa. Yana jiyo murya Ada da ke tambayarsa lafiya, amma bai kula ta ba ya wuce. Ya Allah, ta ya Ma'u za ta auri wani bayan ne? Ta ya haka za ta faru? Abin da yake ta maimaita kenan yana riƙe da kansa da yake juya masa. Waye da ke cikin aljihunsa ta ɗauki ƙara, a fusace ya ciro ta. Amira ce, sai a sannan tana ɗazu da yamma Samuel ya kai ta awo, kuma har yanzu bata dawo ba. To kiran me take masa? Ƙarshe ba zai wuce ƙorafi ba, ko kuma tana buƙatar kuɗi. Sai kawai ya kashe kiran ya jefa wayar akan gado, ya kwanta yana riƙe kansa yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bugun ƙofarsa da ake kamar za a ɓalla ta ne ya saka shi ya tashi a hasale. Idan kuwa ɗaya daga cikin yaran nan ne, babu abin da zai hana jikin yaro ya gaya masa. Ba su san halin da yake ciki ba ne, za su zo su takura masa da bugu? Me zai musu? Saurin ja da baya Adda ta yi, ganin yadda ya buɗe ƙofar kamar zai make koma waye a wajen. Kafin ya yi magana ta miƙa masa waya tana cewa ungo, Amira ce daga asibiti, ni ban gane kan maganan ma da take yi ba. Gashi dai kai ka ji da kanka. Hararar ta yi kamar ba zai karɓa ba, dan baya son ƙarin wata damuwa akan wanda yake ciki, amma sai ya miƙa mata hannu. In dai kuwa raina hankali ne, to tabbas a kanta zai sauke duk ɓacin ransa. Cikin muryar kuka Amira take cewa daga cikin wayar, yaya ina ta kiranka baka ɗauka ba, ƙarshe ma ka kashe wayar. Malama bana son sakarci da rashin hankali. Ko ni yaron ki ne da dole kika kira ni sai na amsa. Idan baki da abin faɗa ki kashe waya. Kin sa an zo ana buga mutum ƙofa kamar wanda ake bi bashi. Yi magana a hasale yana harara Adda da ta saki baki tana kallon sa, dan a fuskarsa kaɗai ta karanci akwai matsala. Yaya ka zo asibiti akwai matsala. Likita ya ce wai cire cikin nan za a yi. Ni ban gane abin da suke nufi ba. Dan Allah ka zo. Amira ta sake faɗi cikin kuka. Ya ja tsaki mai ƙarfi ya ce to su cire mana, ni ina ruwana. Ba dai ba za ki kiyaye shaye-shayen magunguna barkatai ba. Ai biki gaji da cin wahala ba. Allah ya ba da sa'a. Ko a jikinsa ya kashe wayar ya cilla Adda a barta ya juya ɗaki. Da abin da ya same ta ai su suka ja. Yana ankare da su kullum ba su da aiki sai jike-jiken magunguna da ta ɗirka mata. Har wanka da hayaƙi take yi. Shi yasa ya daina cin komai a gidan, dan bai san me suka zuba ba. Magana ce kawai bai musu ba, tunda ai koma menene jikinta ne zai gaya mata ba na wani ba. Yana shiga ɗakin wayarsa ta sake yin ƙara.
A fusace ya ɗauko zai kashe ta gaba ɗaya, sai ya ga likitan da Amira take gani ne, da haka ya ɗaga. A taƙaice suka gaisa. Likitan ya ce masa ya zo asibiti saboda akwai matsala babba. Ba shi da zaɓi tunda yanzu daga bakin likitan ne. Haka ya ɗauki mukullin mota ya fita, da kyar yake ɗaga ƙafarsa saboda ciwon da kansa yake masa, gajiri yana gani. Sanda ya isa asibitin sosai ciwon kansa ya ƙaru saboda abin da ya tara. Jaririn da ke cikin Amira ya mutu a yanda suka yi hasashe, kusan ma kwanaki 3 kenan. Dan tsawon lokacin da ta ce ta daina jin motsinsa kenan. Sannan saboda tsabar shirme da rashin sanin ciwon kai irin nata, ta zauna wai sai ranar awanta ta zagayo sannan za ta je asibiti ta yi ƙorafi. Tagumi kawai yana kallon likitan da yake zabga masa masifa kamar zai dake shi. Wani irin shirme ne haka injiniya? Kamar waɗanda ba ku da ilimi? Mace da ciki wata 7 a ce ki kwana 3 baki ji motsinsa ba, kuma ki share guri ki zaman ki a gida ba tare da tunanin komai ba? Tun farko ma me yasa da ta fara zuwa awon ta mana ƙarya? Ta gaya mana haihuwar ta ɗaya, shine wanda aka yi mata CS, bebin ta mutu. Daga baya sai yanzu ta zo tana wannan wai shine karo na 3. Banda ɓari da ta yi, wace irin yarinya kake zaune da ita ne da bata ɗauki lafiyarta da muhimmanci ba? Tun farko da mun sani za mu yi bincike mu gano matsalar. Yanzu kuwa lokaci ya ƙure, don bebin ma ya riga da ya mutu a cikinta. Yanzu za a yi inducing ɗinta ne, muna fata ta iya haihuwa da kanta, tunda babu wata matsala. Amma ko don gaba dole ne ku kiyaye. Da akwai abin da muke kira da rhesus factor, wani protein ne da ake samunsa a wajen ƙwayar jini, wato red blood cell. Waɗanda suke da shi nasu yana zama positive, yayin da waɗanda ba su da shi yake negative. Idan ya kasance mace mai RH plus tana ɗauke da jaririn da yake da RH plus, to babu matsala za ta haife shi lafiya. Amma a duk sanda ya zama na cewar an samu bambancin wannan RH factor ɗin tsakanin uwa da jaririn da yake cikinta, ma'ana uwa ta zama ba ta da wannan protein ɗin RH negative, jaririn cikinta kuma ya zama RH positive, a nan ana samun matsala. Saboda idan ƙwayoyin halittarsa suka cuɗanya, suna ɗaukar na jaririn kamar abokin gaba ne, don haka za su ɗauki makaman da za su yaƙe shi, wannan kuma yana janyo rasa jaririn da ake ɗauke da shi idan jininsu ya haɗu. Don haka a duk sanda macen da ba ta da wannan protein ɗin a jininta, wato RH negative mother, ta samu ciki, idan aka tabbatar da hakan, da akwai allura da ake musu ta immune globulin domin kare faruwar hakan. To abin da yake faruwa da matarka kenan, wanda da tun farko mun san labarin matsalarta, da mun yi ƙoƙarin ganin hana faruwar hakan a gaba. Amma yanzu lokaci ya ƙure, sai dai a addu'a Allah ya kawo masu albarka a gaba. Za ku iya neman ƙarin bayani akan RH factor, saboda sau da yawa mata suna da wannan matsalar da take janyo musu mace-macen jarirai a ciki ko yayin haihuwa, wanda ba kowane asibiti ba ne suke da ƙwarewar da za su binciki hakan. Allah ya sa mu dace ba mu 'ya'ya masu albarka. Wannan ake kira 10 da 20. Haka Bashir ya samu guri ya zabga tagumi bayan da duk ya gama cike-ciken takardu tare da biyan kuɗin da ake da buƙata. Amira kuwa na can a labour room, an saka mata ruwan naƙuda ana ta gumurzu. Sai gurin ƙarfe 3 na dare Allah ya yanke mata, da har sun fara tunanin shigar da ita tiyata. Sai kuma ta haihu, jaririnta kamar sauran mai kama da Bashir, jikinsa ya yi tibis saboda zafin ciki. Sosai ta riƙa kuka, su kansu nurses ɗin sun tausaya mata irin wuyar da ta ci, gashi kuma babu bebi ya riga ya rasu. Ana nuna Bashir yaron kansa da yake masa bala'in ciwo ya sara, yana miƙe jiri ya kwashe shi, daga nan bai sake sanin inda kansa yake ba. Asma'u. Har aka kira sallar magariba ban ji kira ko wani sako ya shigo wayata ba. Ina ida da sallah na ƙarasa jikin soket ɗin da na sa cajin. Mamakin me ya faru yau gaba ɗaya a ce babu wanda ya kira ni nake yi. Ai ko daga ofis na san ba za a rasa masu kira na ba. Duk da na tura da saƙon cewar ba da lafiya. Tsaki na ja tare da zama ganin ashe duk wannan abun wai ba ma kunna soket ɗin ba. Kunna hanai nan da nan waya ta ɗauka. Na tashi na cire hijabin jikina daidai na aka kwankwasa ƙofa na ba da izinin shigowa kafin na koma gefen gado na zauna. Aliyu ne kansa a ƙasa ya shigo da sallama. Na amsa masa ciki-ciki ina kallonsa. Nan da nan raina ya fara ɓaci da na tuno irin kukan da suka zo suka riƙa min shekaran jiya. Hankali na ya tashi, ashe duk shiri ne suka yi da ubansu. Mami dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ba dan Abi ya ce mu roƙe ki muka yi ba. Da gaske mami muna so ki dawo gidanmu saboda rufe mun baki Aliyu. Ni za ka raina hankali ka haɗa baki da ubanku ku zo ni ku raina min hankali ko? Dama abin da kuka shirya kenan? Ku zo ku yaudare ni na koma gidanku ya ci gaba da wulaƙanta ni yana cin mutunci na ko? Na faɗi cikin ɓacin rai. Sai ya rarrafo ya kama ƙafata fuskarsa ɗauke da hawaye ya ce wallahi mami ba haka ba ne. Da gaske Abi ya yi nadama.
Kuma shi ya roƙe ni akan mu taimaka masa ki koma gidanmu. Ban san me yasa ya abin da ya jiya ba mami. Ni kaina raina ya ɓaci, ban ji daɗin abin da ya faru ba. Kuma yanzu mami na yarda duk hukuncin da kika ɗauka a kansa kin yi daidai. Na fahimci Abba na da wani irin dalili nasa da yake so ki koma gidansa, ba wai don ya canza daga halinsa na da ba. Ba zai daina ɓata miki rai ba. Ki yi haƙuri don Allah, kar ki fushi da ni. Ban san abin da zai kuma yi kenan ba. Da ban yarda na shiga maganar ku ba. Na yi shiru na ƙi kula shi, ya rinƙa magiyarsa yana hawaye, sai da na mula kafin na ɗauke ƙwalla da nima suka fara zubo min. Ina kallonsa na ce, Aliyu, ina son koma gidanku saboda ku, ba don ina son ci gaba da zama da abinku ba. Ba kuma na yanke shawara haka ba, duk da abin da ya faru jiya. Saboda idan na bar ku, ban san wace irin rayuwa za ku fuskanta idan bana nan ba. Duk da bana zaton samun wani canji na daban a gidan. Amma na zaɓi na bar duk wani farin ciki na ne rayuwa da ku, duk da tun farko dama ba ni da zaɓin barin ku. Shi ya raba ni da ku, amma laifina kuke gani. Mami, ban taɓa ganin laifinki ba, saboda tun bani da wayo na san irin zaman haƙurin da kike yi da Abi da ‘yan uwansa. Wallahi mami, lokuta da yawa ina ganin idan ni ne a matsayinki ba zan iya irin haƙurin da kike yi ba. Kuma kullum ina addu'a idan na girma kan na zama irin Abi. Amma ba za mu so a ce iyayenmu ba sa tare ba ko ma menene. Na zata abin da ya faru zai sa Abi ya canza. Har alkawari na ce ya min akan idan kika yarda kika dawo zai saki Anta Amira. Amma shine jiya ya zo ya yi wannan abin. Gashi na shi ma yanzu abin ya dame shi. Tun jiya da ya fita daga gida ma bai dawo ba. Ba mu ma san a inda ya kwana ba. Aliyu, ko da wasa karka kuskura na ji magana banza ta shiga tsakaninka da Amira. Ballantana har kai sanadiyar da aurenta zai mutu. Ina ruwanka da ita? Duk abin da ya faru menene nata a ciki? Da har zai sa ka ce sai an sake ta idan zan dawo. Mami, wallahi da abin da yake faruwa ita ce. Ko san da Abi ya sake ki ita ta ziga shi. Ranar muna hanya ya kai mu makaranta suke waya da ita, ta riƙa faɗa masa maganganu. Shine ya dawo ya sake ki. Kar ka sake faɗin haka, idan babu ruwan Amira, saboda bata isa ta sa shi ko ta hana shi yin abin da ya niyya ba. Don haka kar ka ce za ka tsane ta ko ka cusa ‘yan uwanka tsananta, saboda kuna tunanin ita ta fitar da ni daga gidanku. Rabuwar mu daga Allah ce, idan ya kaddara zan dawo gidanku zan dawo. Idan kuma babu sauran rabon zama a tsakaninmu haka za mu haƙura. Abin da nake so da kai Aliyu, kai ne babba, duk abin da kai da kai za su yi koyi. Ina so ka zama babban ƙwarai, ka yi abin da ƙannanka za su gane na kirki su yi koyi da kai. Ba na so ka daina wannan rashin kunya da kake wa mutanen da suke zuwa gurina, ba irin tarbiyyar da na yi muku kenan ba. Ka kuma kula da ƙannanka. Ba na so na ji wani abu a kanka, don idan sauran suka yi su ma na san laifinka ne, kai ka sa su, ko kuma kana gani baka tsawatar musu ba. Daga yau gaba ɗayanku za ku koma gidanku da zama, cin abinci da komai a can za ku riƙa yi. Ban ce kar ku zo nan ba, amma magana kwana ko yin wani abu na soke. Gara ku koma ku koyi rayuwa a gidanku, don bai zama lallai na ci gaba da zama tare da ku ba. Ku yi haƙuri, haka Allah ya shirya mana. Idan muna da rabon ci gaba da zama tare, za mu dawo wata rana. Na ƙarasa ina ɗaga kaina sama saboda jin wasu hawaye suna son su zubo min, kamar yadda shi ma Aliyu yake kuka. Insha Allah mami, zan yi duk abin da kika ce, kuma na yarda mami, duk zaɓin da kika ɗauka ki yi. Ki auri Uncle Yusuf, yana son ki, kuma shi ba irin Abi ba ne. Kuma dama ko baki faɗa ba, ina so na gaya miki za mu koma can gidan gaba ɗaya. Saboda ko jiya ina jin suna cewa wai sun kore ki, mu ma a hankali duka sai mun bar gidan. Anta Amira da yaran da za ta haifa ne kaɗai za su zauna a gidan. Da haka za mu koma, amma ban da Farida mami. Kin ga ita kaɗai ce ba tare za mu riƙa kwana ba. Gara ta zauna a nan babu wanda zai riƙa kula da ita. Ajiyar zuciya ne na kama hannunsa ya da kusa da ni tare da rungume ni. Yana shafa kansa na ce, kar ka sake cewa za ka yi abu saboda wani. Kuma ni ba korata suka yi ba. Zaman da Allah ya rubuta tsakaninmu ne lokacinsa ya ƙare. Ba wai yin wani mutum ba ne. Sannan ba su isa su yi muku komai ba sai abin da Allah ya tsara. Gida kuma ai gidan ubanku ne. Duk inda kuka je kuka dawo ba ku da inda ya fi shi. Da haka ku kwantar da hankalinku, babu komai insha Allah. Nasiha na ci gaba da yi masa cikin lumana har aka kira sallar isha kafin ya tashi ya fita. Na janyo wayata na kunna, sannan na miƙe na shiga bayi, na kuskure bakina tunda ina da alaula na fito. Har na zura hijabi zan tada sallah wayata ta yi ƙara, sai na koma na ɗauka don ina tsammanin kiran Yusuf. Ba na so a samu wani akasi, gara mu magana da shi a dakatar da duk wasu shirye-shirye, tunda ni ba zan iya tunkara ba fa Isiya kai tsaye ba. Amma shi idan ya ce a ɗaga lokacin ai dole a ɗaga.
Tsaki ne ganin Alawiya ce ta kira. Na san ma idan na ɗaga raina ne zai ɓaci. Sai kawai na ajiye na tayar da sallata. Ko kafin na idar an kira waya ya fi so 20. Ko kyakkyawar addu'a ban yi ba na shafa saboda jin yadda kira da saƙonni yake ta shigowa wayata. Kirjina na dukan uku uku na janyo wayar ina mamakin me ya faru haka. Ban sake shiga ruɗani ba sai da na ga duk kiraye-kirayen na 'yan gidanmu ne, har da Anti Suhaima ita ce ta kira ƙarshe ma. Yana ƙoƙarin bin kiran na jiyo murya anti daga falo tana tambayar yara ina nake. Matar da ta ce ko ta ƙofar gidanta na bi sai ta min rashin mutunci, ita ce kuma ta biyo ni yau. To me ya faru ne? Wayar hannuna ce ta faɗi, gaba na yanke ya faɗi, da na tuna ɗazu fa na ji Aliyu yana cewa wai Bashir bai kwana a gida ba. Har yanzu bai dawo ba kuma. Kar fa a ce Bashir ne ya mutu, shi yasa ake ta min wannan kiran. Jikina na rawa na tsuguna na ɗauko wayar, tsaba yadda na rikice ma sai na kasa dannawa. Daidai nan kira ya sake shigowa. Lokaci ɗaya anta ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. A tsorace na kalle ta na kalli wayar hannuna. Alawiya ce dai ta sake kira na, na sake kallon anti. A maimakon na ga tashin hankalin da na zato a fuskarta, sai ma wani murmushi da annuri na gani. Ta nufo ni da sauri ta rungume ni. Daidai sanda ita ma Alawiya da na ɗaga wayar ta rangaɗa min wata uwar guda da ta saka ni saurin janye waya daga kunne na saboda yadda abin ya zo min babu shiri. Kamar haɗin baki suka ce alƙawarin Allah ya cika, yau Asma'u ta zama matar Yusuf. Mutu raba insha Allah. Yadda ka san wadda aka zare wa laka haka ne baya na zauna daɓas a kan gado ina kallon anti da ke ta ƙyaƙyata min dariya. Ga murya Alawiya ma daga cikin waya tana ci gaba da zayyano nata zancen. Ni dai jinsa kawai nake kamar a mafarki. Aure fa na ji suna cewa kuma ni da Yusuf. Anya sun san me suke faɗa kuwa? Ko dai labarin zuwa tambayar auren suka ji ba su fahimta daidai ba. Amarya fa ta tafi hutun rabin lokaci, ina ga mu za mu ci tukuicin nan, dan da alama bata san da labarin ba. Na ji anti tana faɗa bayan da ta saka wayata a kunnenta. Gani ne ta cire ta saka a spika. Na ji Alawiya tana cewa kin tuna me kika ce min jiya? Idan aurenki da Yusuf alkhairi ne, Allah ya sa idan sun je yau a ɗaura a take. To kin gani, idan ma gatsali kika yi wa Allah kin ga ya gwada miki ikonsa, babu abin da ya gagare shi. Da haka ko ki sha ruwan sanyi ki murna, ko ki nemi fiya-fiya. Dutsiya in kin mutu ma haka za a ce ma'o amaryar Yusuf ta mutu, sai na ga ƙarshen ƙiyayya kuma. Ta kwashe da dariyar mugunta. Kin ga ‘yar uwa bar ta kin ji? Ai ni wannan abu ya min daɗi. Allah dai ya saka wa da duk wanda ya ɗaura auren nan da gidan aljanna. Ya raba shi da sharrin mahasada da ‘yan sa ido, dan ya gama min komai a rayuwa. Abu ɗaya ya rage min yanzu, na tafi gidan Bashir na isar masa da labarin farin ciki. Anta ta faɗi. Ina jin yadda suka kwashe da wata muguwar dariya su biyun. Kafin ta kashe waya ta ajiye tana cewa ma'o amarya, ma'o amarya. Ai yau tukwicin yallaɓai daban yake na wannan labari. A rada sai na kai shi duniyar daɗi na dawo da shi. Ke yau ko sunansa ba zai iya tunawa ba. Bari na je kar a riga na faɗa Bashir labarin nan. Dan ina fitowa na ga shigowar motarsa, ƙila yanzu ya taso daga aiki. Ta fice abinta tana dariya. Ko lura da yadda na yi suman zaune ma ba ta yi ba, ta ƙara gaba abinta. Ita ƙaddara aure, mutuwa da haihuwa, abu ne da yake kasancewa a lokacin da Allah ya nufa, ko ana so ko ba a so. Alƙawarin Allah ya cika a lokacin da kowa bai yi zato ba, Ma'u ta zama matar Yusuf. Tabbas haƙuri yana ta da rabo, daren daɗewa. Haka zalika sau tari abin da muke so yakan zamo ba alkhairi ba ne a rayuwarmu. Ko a iya nan ma na ajiye alƙalamina, na tabbatar da saƙona ya isa inda ake so. Amma mu je zuwa saura ƙiris. Wannan saƙon marubuciya kenan.
Ai ki ja alƙalaminki kawai, don masu sauraron ma ba su gaji ba. Tabɗija, ga anti can ta tafi ta ƙarasa Bashir, don na tabbatar wannan labarin in ya je kunnensa to yau kwanansa ya ƙare. Shin zai rayun ko kuwa dai kwanan nashi ya ƙare? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.